إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum yan uwa musulmi. Yau Juma'a, muna 18 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1442, wanda ya daidai da 30 ga watan 4, miladiya shekara ta 2021. Muna cikin Suratul Ma'ida, na ji na ta aya ta 105 ne. Malam Sagiru, da me kake cewa ne? Ɗazu da na ji kamar kana cewa sharhi da aka yi na huɗuban safe, na karatun da aka yi na bayan la'asar, a maimaita shi ne ko me kake cewa ne, masu Sagiru? Ɗazu kamar na ji kana ba da wani ra'ayi. Da kamar mun taya da karatu da la'asar, me kake cewa ne an zo karatun dare kake ce? Ito amma ba da su a gidan rediyo waɗannan da saka wadda bai ji ba na dare, ai za su ji. Na ga ba sai mun mai za su ji. Yawa. Aya ta 105. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am. Aya ta nawa? Aya ta 105 ko? Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, shahadatu alaikum, amma ce ba mai wannan alaikum. Ok, akwai asar da muka ce abin nan ko? Ok, an karanta martanin ba fassara ba? To, akwai, ok, to. To, ci gaba da karatu kafin samu gurin, ci gaba da karatu kafin samu gurin. A ƙarƙashin alaikum anfusakum ne ko? La yadurru.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى، لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Na'am, ina ga kawai shaka. Bari mu je kai tsaye kai karatunmu, daga baya ma karanta asar ɗin, kar da lokaci ya kore mana. Aya ta 5 ko?
105.
Aya ta 100 da nawa?
105. Biyar.
Da ha? Wani ya ce da shida, wani ya ce da biyar, wanne ne to?
105 aka ce an karanta.
Ai jiya dama wanda mace da makaranta asar, ya yi ladina amanu alaikum anfusakum, ita ce makaranta ko? Yawwa. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya ce ya kwanda kuka yi imani, ku lizanci kanku. Bi ma'ana idan kun yi wa'azi, kun yi nasiha, kun yi gargaɗi wa mutane ba su ji ba, to shikenan ku fita sha'aninsu ko ku ci gaba da yin aikata abin da kuka kira mutane akai suka ƙi. Ƙin nan da suka yi ku ba zai cutar da ku ba, matukan dai ku kun yi aiki da abin da kuka yi kira a kai, kun yi aiki da abin da ke shine na gaskiya. Misali, wani yana abu ba daidai ba, ka kwaɓe shi, ka hana shi, amma bai bari ba, shikenan to kai karkai irin nasa. Idan kuma wani aikin alheri ne ka kwaɗaitar da shi, ka ce ya yi, shi bai yi ba, kai sai ka yi, to rashin yin sa ba zai cutar da kai ba. An gane wannan? Kamar yadda wancan abu da ka hana shi ya ƙi ya bari, a ƙin barin nan da ya yi, kai ba zai cutar da kai ba. Shine ma'anar ya lazina amanu alaikum anfusakum, ku lizinci kawunanku, ku yi abin da ya dace ku yi. La yadurrukum man dalla, wanda ya ɓace ya ƙi abin da kuka faɗa ba zai cutar da ku ba. Iza ta daitum, in dai ku kun shirya, wato kun aikata wannan alheri ɗin da kuka yi kira a kai, ko kuma kuka nisanci abin da kuka yi hani a kai. An gane wannan? Yawwa. Da haka Allah ya ce ilallahi marji'ukum jami'a, dukkanku zuwa ga Allah da ku koma, da mutanenmu da aljanunmu da kowa da kowa, matattaranmu shine wurin Allah, kuma Allah shine mai hukunci. Ya san wanda ya karɓa Ya san wanda bai karɓa ba, ya san wanda ya ƙi, ya san wanda ya miƙa wuya. Fa yunabbi'ukum, zai ba ku labari bima kuntum ta'malun, duk aikin da muka yi Allah zai gaya mana kuma ya mana sakamako a kai. An fahimci wannan? Tayyib, ci gaba. Na'am, muna jin ka mai sallama. A ƙarƙashin wannan aya.
Wasu malamai suna kawo ta a matsayin cewa mutum ya kiyaye kansa ne, ba ruwansa da laifin da wani yake yi ko yake
Ya kiyaye kansa, ba ruwansa da laifin da wani yake yi.
Ya kar yi magana a kayan ne.
Wato kenan a bar wa'azi kenan. Eh, haka ne mana. To a daina wa'azi kenan. Don haka ne, mai amfani aiko annaba da manzanni? Wannan ba mana magana ce ta hayaniya, hankali ma ba zai kama to balle nassi, balle shari'a. Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Ya ayyuhal ladhina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakumul mautu hina alwasiyati sanani zawa adlin minkum aw akharani min ghairikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul mauti tabisunahuma min ba'di salati fayuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi thamanan qalila la nashtari bihi thamanan walau kana za qurba wala naktumu shahadata Allah inna idhan lamina al-athimin. Wannan aya tana magana ne kan hukuncin wasiya a wajen tafiya, ba a gida ba. Kun san a musulunci ba a yarda wanda ba musulmi ba ya yi shaida wa musulmi akan wani abu sai dai wajen tafiya kawai. Amma in dai ba wajen tafiya ba, shari'a musulunci ba ta yadda kafiri ya zama shaida wa musulmi akan al'amuransa ba, sai dai musulmi da musulmi. Amma wajen tafiya, saboda darurar tafiya ta yi ba a samu lokacin da wannan matsala ta faru na yin wasiya din ba musulmi a wurin sai wadda ba musulmi ba. To a irin wannan yanayi, bisa darura, ana iya karɓan shaidansu, shaidan wadda ba musulmi ba. To misali a ce mutum ne sun yi tafiya da waɗansu mutane, ko na kasuwanci, ko na jihadi, ko na sada zumunci, ko ba dai wata irin tafiya ne, sai mutum ɗaya daga cikin zanto bai da lafiya, ko ya hatsari a wajen tafiya, wadda dukkan alamun mutuwa kuma ta bayyana a gare shi, sai ce zai yi wasiya a dukiyarsa, dukiyarsa ke tare da shi a wajen tafiya din na kasuwanci din ko ma na mai dukiyar take tare da shi, sai zai yi wasiya, wato ya ba da ita ma wadda suke tare da shi, cewa a kai ma 'ya'yansa, a kai ma iyalansa. Ya yi wasiya. To ya zanto a lokacin wadda dai ba su wasiyan su kai ma 'ya'yansa ko su kai ma iyalansa ba musulmi, suna tare da wadda ba musulmi ba ne. Ta irin wannan ya halatta. To da aka yi wasiya ɗin kuma shi ya mutu a can a inda ya yi wasiya.
Su wanda ba musulmin ba ya ba su dukiya su kawo gida, ya masa wasiya cewa ka zo gida ka bai ma iyalaina, ka bai wa waliyaina, ka bai wa maciya gado na. Shi kuma da ya zo, iyalan sai suka yi kokonto, suka yi shakka, suka ce kai, dukiyar da babanmu ya tafi da ita ba tana da yawa, ina take? Dan wannan ne kawai ya baka ka zo mana da shi, mu ba mu yadda ba. To a irin wannan yanayi ya za a yi? To a nan ne ba rantsuwa za ta taso. An gane wannan? A nan ne rantsuwa za ta taso. To shine abin da ayan take karantarwa kenan. An fahimci wannan? Bari mu karanta ɗaya bayan ɗaya ku ji. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, shahadatu bainakum, ai rantsuwa tsakaninku. Shahada na nufin al-yamin, kamar da malamai da dama suka fassara. Iza hadara ahadakumul maut, idan mutuwa ta zo ma ɗayanku, ku musulmai kenan muminai, hinal wasiyati ithnani, lokacin zai yi nasiya, zai yi wasiya wa mutane biyu, ba na yi umarni ya ce ga dukiya ta kaza na ba da ita a kai ma iyalaina, ni kan mutuwa ta tarar da ni a nan. Da haka ma Allah ya ce idza zawa adalin minkum, idan ku ya ku da ku ba da shaidan musulmi da musulmi ne, to mutum biyu adalai, zai zaɓi mutane guda biyu, dama shi ake so. To in babu sufa, in ba mutum biyu adalai, au akhara ne min gairi kuma, sai a samu mutum waɗansu daban wanda ba kan addinin ku ba kenan, wanda ba musulmi ba. An gane? Idan musulmi ne shikenan, zaɓi waɗanda yake ganin adalcinsu, ya musu wasiya, ya ba su dukiyan su riƙe, in sun zo gida su taho ma iyalansa da shi. To sai zanto kuma ba musulmin, aw akharani min gairikum, akwai waɗansu mutum biyu da za a samu amma ba addinin ku ɗaya, ba musulmi ba ne. Eh, su ma ya halatta a bisa darura. In antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut, in kun yi tafiya kuma musibar mutuwa ta same ku, kenan ya nuna mutuwa musiba ce, sai mutuwa ta zo mutum. To kaga kenan kamar da bayani ya gabata, ba a yarda wadda ba musulmi ba ya yi shaida wa musulmi ko a bashi wasicci ko amana sai a wajen tafiya. A wajen tafiya ma ya zanto ba musulmi, to wannan ya halatta kowa ma a bashi bisa darura. Ad-darura tabihul mahzurat, darura ta tafiya ta tabbatar da za a iya yin haka. An fahimci wannan? Allah ya ce tabisunahuma min ba'di salati fa yuqsimani billahi. To ina an ba su wasiya ɗin cewa su kawo kuɗin, da suka zo kuma sai iyalan mamacin ƴan uwansa wajen suka ce kai, mu kun ɓoye wani abu, babanmu mun san ya bar gida nan da kuɗi miliyan 5, amma yanzu ku dawo mana da miliyan 1 ko miliyan 2 ku ce shine ya bari, ina sauran kuɗin? Muna tuhuman ku da kun ɓoye wani abu. Mu babanmu ya bar gida miliyan 5, yau yau ɗin nan ya yi hatsari ya mutu ko na ko rashin lafiya ta kashe shi, ko ce mana da miliyan da ya bari ya turo a da kawo shi, ina sauran kuɗin suke? To kaga tuhuma ta shiga. To idan wannan tuhuma ta shiga, Allah ya ce to su waɗannan da aka ba su wasiya ɗin wanda ba musulmin ba, sai a tsare su har zuwa lokacin sallar la'asar ta yi. Saboda lokacin sallar la'asar dukkan addinai suna mutunta wannan lokaci ɗin, suna mutunta wannan lokacin, sai a bari bayan sallar la'asar, sai ya tsare su ya ce to za mu rantsar da ku, ku rantse da abin da kuka yi imani da shi. In Annabi Isa kuka yi imani da shi, in Baibar kuka yi imani da shi, in ma mene kuka yi da ku yi da ku yi rantsuwa, ku yi rantsuwa, ku rantse da Allah cewa abin da dan uwanmu ya mutu ya bari kenan, iyakarsa kenan miliyan 1 ko miliyan 2 ko ma nawa ne iyakarsa ke, kun rantse da Allah. A ku rantse kuma da abin da kuka yi imani da shi ne, da littafin da kuka yi imani da shi da ku rantse. Idan sun rantse shi kenan sai a karɓi abin da suka zo da shi na wasiyan, ya karɓi abin da sha'aninsu. In ba su rantse ba fa, su biya abin da ake tuhumar su da shi, sun ɓoye ne. Miliyan 5 ne suka ce miliyan 2, ko suka ce miliyan 3, ko miliyan 10 ne suka ce miliyan 8 ne, gwargwadon da irin zargin da ake musu. Fa yuqsimani billahi, Sai su yi rantsuwa da Allah. Menene? Inirtabtum. Amma fa idan shi da idan tuhuma ta shiga, inirtabtum bi ma'ana in shakaktum, idan kun yi kokonto akan gaskiyansu, cewa kuɗin nan ba haka yake, ya wuce haka, sun ɓoye ne. To su kuma idan suka zo rantsuwan, za su yi rantsuwan cewa za su tabbata na la nashtari bihi thamanan walau kana za qurba. A'a, idan za su yi rantsuwa ce to mu ba za mu yi rantsuwa akan ƙarya ba don a ba mu wani abu na duniya, mu ɓoye gaskiya, mu ɓoye abin da muka sani, mu ba za mu yi haka ba. Walau kana za qurba, ko da ɗan uwanmu ne na jini, mu ba za mu yi haka ba. Ko ɗan uwanmu na jini, mu da mu faɗi gaskiya. Awwa, la nashtari bihi thamanan qalil, ba za mu nemi abin duniya da shi ba, abin da za mu faɗa gaskiya ne. Walau kana za qurba, ko da ya kasance ko makusancin mu ne. Wannan wasu masu rantsuwa su ne su yi wannan, za su yi wannan bayani din. Kuma wala naktumu shahadatallah, kuma ba za mu ɓoye ainihin shaidan Allah ba, shine rantsuwan da Allah ya ce a yi, ba za mu ɓoye ba, za mu ba da shaida tsakani da Allah. In kuma muka ɓoye gaskiya, ba mu faɗe ta ba, muka ɓoye wani abu, inna idan lamin al'asimi, mun zama masu laifi, mun zama criminal, mun zama masu laifi ne. Wannan za su tabbatar da wannan da kansu a lokacin rantsuwa ɗin. To bayan sun yi wannan rantsuwa, sai aka samu kuma ai ƙarya suke yi.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
Kaga Qur'ani ya tabbatar da littafin Allah ne. Kaga irin waɗannan abubuwa waɗanda suke masu dukka, abinda kai tunaninka ba zai iya faruwa ba, sai gashi Allah bai manta da shi ba, ya faɗe shi kuma ya faɗi hukuncinsa. Kai yaushe tunaninka dai baka cewa za ku yi tafiya da wani wanda ba musulmi ba, har mutuwa ta same ka, har kuma ka nemi shaida ka rasa na musulmi, sai dai wadda ba musulmi ba, har kai tunanin wadda ba musulmi ɗin nan ba, in aka ba shi aikan zai iya ɓoyewa, in kuma ya ɓoye ya kamata a yi da shi, wani hukunci za a yi da sai Allah, sai Allah. To bayan sun yi rantsuwan, sai aka gano ƙarya suke yi, abinda suka ɓoye ya zo ya bayyana, ko su da kansu daga baya suka yi itirafi, suka yi confessing, ko kuma in wani abu ne suka sai da suka ɓoye suka sayar, sai aka gani a wajen wanda ya sayan. Misali, gari ne na gols ko turbaya na gols ko kuma silke ne ko wani abu ne wanda za a iya gane shi na mai shi. Misali a ce silken nan uwanka ne da zai tafi, ka san ya tafi da shi, da aka je kuma ba a dawo da shi ba, kuma silke yana da kuɗi, da aka je ba a dawo da shi ba bayan ya mutu, daga baya ka gan shi a cikin gari sai ka saida. Kamar da Ali ibn Abi Talib silkensa ya bata, daga baya gani wajen mai Yahude, ƙarshen aka je kotu. To kai ma wannan na babanka ne, ka riga ka sani yana da alama, kawai sai ka gani, ya ce kai ina ka samu? Sai ce ai Michael ne ya sayar mini, ai Jacob ne ya sayar mini. Yau sai ya sayar maka kaza, sai aka ga ya sayar masa ne bayan mutuwan ma'aifinka, kuma da kai kaga akwai mark a jiki, akwai alama. To idan haka ya kasance, sai aka samu tabbas na babanka ne wanda ya wasiya a dawo maka da shi, a kawo muku shi, kuma ya ɗauka ya ji ya sayar. To in aka samu irin wannan, ya za a yi? Ko shi da kansa ya ce ana ɗauka. To shine Allah ce fa in uthira ala annahu mastahaqqa ithma, idan ya tabbata cewa sun yi laifi, wannan abin da ake tuhumar su akai tabbas Sun rage ko sun riƙe ko sun ɓoye, babu ja. An samu a wajen wani ko su da kansu kai itirafi suka ce, "Eh, ai mu muka ɓoye kaza na wani da ya bamu mu kawo ma iyalansa bayan ya mutu." Allah ya ce to fa akharani yaqumani maqamahuma min alladhina istahaqqa alaihimul awlayani. Awlayani tasniya ne na aula, al-aula, al-awlayani. An gane wannan? Idan kuma jam'i ne, aulayina, aulayina. To nan tasniya ne. Allah ya ce to idan aka samu cewa sun yi ha'inci, sun ɓoye, ba su faɗi gaskiya ba, to sai a samu mutane guda biyu kuma du a 'yan uwan mamacin mai maciya gadon, sai a mai da rantsuwa gare su. Ko tun da kun yi tuhuma, kun ce babanku ga abin da ya tafi da shi, kuma an dawo da abin da kuke ganin ba haka bane, kuna zargin waɗannan sun ɓoye, to ku tashi kuma ku yi rantsuwa. Ku tashi ku yi rantsuwa, ku ce shaidan da waɗancan suka bayar ƙarya ce, kuma ku rantse. Ku tashi ku yi rantsuwa. Idan kuka tashi ku rantse, to abin nan da ake tuhuman su da shi, sai a ce su kawo shi. Kenan kaga al-yaminu ala man ankara, al-bayyinatu ala al-mudda'i, wal yaminu ala man ankara. Kaga shari'a ta aiki ta, kaga adilan shari'a cewan wanda kai kawo ƙara shi zai kawo shaida. Duk wanda ya kawo ƙara yana tuhuman wani abu. Na yi ƙarar Malam Ibrahim akan wannan littafi nawa ne, ta zan kawo shaidar cewa nawa ne. Na yi ƙara wannan mic ɗin nan, wannan abin magana ɗin nan, mic stand ɗin nan nawa ne, to zan kawo shaida. Shaida yana kaina ne, ni mai ƙara. Shine umuman gaba ɗaya wannan shirin. To rantsuwa fa yana kan duk wanda ya inkari, ya yi musu. In ka musanta, kai ne da ce ka rantse. Misali yanzu, bari ba da misali da littafi na don yadda ku gane a shari'ance. Wannan littafi yana wurin Malam Ibrahim, amma ni na yi ƙara na ce nawa ne. Ni na ce nawa ne, shi kuma ya musanta. Shi ya musanta. To da ya musanta ɗin nan, shi kenan sai ce shi kenan ƙur'ani naka ne, je ka ɗauka? A'a. Na farko ni da buƙaci in kawo shaidan cewan nawa ne. To tunda shi ya musanta cewan ba nawa bane, nasa ne, to shi kuma dai rantsuwa. Shi ba za ce kawo shaida ba, dama yana wurinsa. Shi yana da abin da yake bakin ɗansa, shine me abin yana hannunsa. To amma tunda ya musanta da'awata, ta sai rantsuwa. Idan ya ce ba dai rantse ba, to shikenan ni ma ba da ce kawai ga littafi ya zama naka ba. To ni kuma sai a ce to sai in rantse ni ma. In na rantse, sai a ce to ga littafi ya shirya ta ƙwace ta bani. Kun gane yadda matsalar take? Yawwa. To shine tunda yanzu nan waɗannan sun yi tuhuma cewa waɗannan sun ɓoye, kuma ba wani shaida sai su, suna kai musu ausiya, suna kai musu siya su kawo. Sai aka ce to su rantse. Suka yi rantsuwa. To sun yi, tunda sun yi rantsuwa a shari'a ya ba su tafi, sun wanke kansu. To kuma gashi yanzu kaya ya fito, an gani a wajen wani. To tunda kaya ya fito yanzu, ku waliyai wadda su shiga da wancan, sai ku rantse ku ɓata shaidan da waɗancan da suka bayar, ku ɓata rantsuwan da suka yi. In kuka haka sai a baku. To inda su za su ki rantsewa, su waliyan za su ki rantsewa, to rantsuwan wancan ta isa, magana ta ƙarfi, a basu kawai. An fahimci wannan? Wannan fa shari'a musulunci take. Na'am. Sai a samu mutum biyu, sai su miƙe su ba da shaida.
Fa akharani yaqumani maqamahuma min alladhina istahaqqa alaihim al awliya. Wato awliya ne ana nufi mene? Ai aqrab, bi ma'ana qarabatul mayyit, yan uwan mamaci su ne mai kina nan awliya ne. Yan uwan mamacin mutum biyu sai su tashi rantsuwa ce wannan abu na babanmu ne, mun tabbatar na babanmu ne, in sirke ne, in ma menene, mun tabbatar na babanmu ne. Haka wancan rantsuwan da suka yi cewa ba su ɓoye ba, ƙarya suke yi, sun yi rantsuwa kan ƙarya ne. Sun je sun sai da shi, sun zo kuma sun yi rantsuwa sun ce ba a ba su ba, amma mu gashi mun Kano. Fa yuqsimani billahi, za su yi rantsuwa da Allah, la shahadatuna ahaqqu min shahadati ma, mu rantsuwan da muke mu yan uwan mamaci ita ce gaskiya, wancan rantsuwa da suka yi ƙarya ce, haka mun bata rantsuwan su. Kuma wa mata daina, mu ba mu wuce iyaka ba, ba wai mun yi ta'addanci ne mun bata rantsuwan su haka wadan ta'addanci ba, a'a, in haka muka yi, in bisa ta'addanci ne don mu cutar da su muka bata rantsuwan su, inna idan lamina zalimun, zama azzalimai kenan. An gane wannan? Tayi, ci gaba. Wa alaikum salam. Eh, na'am.
Wannan ayan tana nuna, tana karantar da mu in mutum zai yi tafiya ya gaya wa iyalansa yawan kuɗinsa.
Sosai kuwa kai, yana da kyau yi sosai kuma yana da kyau. Zan je kasuwanci Kano, zan tafi kaza, na ɗauki kuɗi kaza. Faɗan haka yakan rage rikici in an yi hatsarin mota. Ko wasu je sun wanda ya fara zuwa kan gawan mai yiwuwa ko kan marar lafiyan mai yiwuwa ya ɗan yafaci wani abu ya ɓoye. To sanin abin da zai tafi da shi shine zai sa iyalai su gane. Amma ka ɗauki kuɗi miliyan 10, miliyan 5 baka sani ba, to iyalanka duk abin da aka kawo musu, in ma miliyan 1 aka kawo, in ma 100,000 ne aka kawo, aka ce shi ka tafi da shi, kaga ba za su musanta ba, ba za su nemi wani haƙƙi ba. Amma faɗan adadin amount ɗin da ka tafi da shi, shi zai sa iyalanka in an wani abu ya faru su zo su ba da shaidar ci a mu ya gaya mana kuɗi kaza ya tafi da shi, shikenan an sani. Alhamdulillah ma yanzu ma ga wani sauƙi ya zo, kuɗi duka ana turawa ta akawun ne. Haka ne, kuɗi ta akawun ake turawa, sai ka je can ka cire, can ma ba ka ce kana yi masa transfer ma shi mai shago ɗin, in ka gama ciniki an yi total an faɗi yawan kuɗin, kawai sai ka yi masa transfer zuwa menene akawun ɗinsa. To kaga wannan duk an samu sauƙi irin na da. Na da duk babu irin wannan. Kuɗi ne mutum zai ɗauka maƙudai ya tafi da shi. In aka je aka hatsarin mota, jami'an tsaron ma ba masu tsoron Allah ba ne, wanda suka fara zuwa kansu su caje su ɗebe. In a wani ƙauye ne ma, yan ƙauyukan su zo su yi warwaso su ɗebe. Duk haka yana faruwa, rashin tsoron duk haka yana faruwa. In wasiyar ne da ya zo mutuwa ɗin ya ce wani ga kuɗi na kamar da iyalai na, wani ma ya ɓoye, wani ma ya rage, duk haka yana faruwa. So ba laifi ba ne in ka zo tafiya ga gaya ma iyalanka ga abin da ka ɗauka za ka tafi da shi. In aka zo bincike a samu sauƙin bincikawa. Allah ya sauwaka. Haka ne malam ya'un. Zalika adana, ka karanta ko karanta?
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Na'am. Allah ya ce zalika adana, wannan shine mafi kusa ayyatu bi shahadati ala wajhiha. Idan mutane suna yin rantsuwa akan ƙarya, ana ɓata rantsuwan da wata rantsuwa, wannan shi dai sa mutum ya yi mutane suka zuwa rantsuwa ya yadda take ba tare sun yi ƙarya ba. Amma san cewa in kayi rantsuwa ko da ƙarya ne ta sha, shari'a za ta ɗauka kawai shikenan, to mutane su ta yin ƙarya. Amma mutum ya san in ƙarya ya yi, wani zai zo ya ba da shaida a rusa rantsuwarsa ɗin nan, kuma a hana shi abin da yake ƙoƙarin a bashi ɗin nan. Wannan dai sa mutane su riƙa ba da shaida na gaskiya, su riƙa yin rantsuwa na gaskiya. An gane wannan? Yawwa. Zalika adana ayyatu bi shahadati ala wajhiha. Wannan shi zai kusantar da mutane zuwa ga su ba da shaida a bisa yadda take, su yi rantsuwa a yadda take ba tare sun kauce ba. Aw ya khafu an turadda aymanun Ba'da aymanin. Wannan shi ne sa mutane su ji tsoron cewa to in sun yi rantsuwa ma a ƙarya, da a zo a sake wata rantsuwan a mayar musu da tasu, shari'a ta ki karɓan tasu. Dan shari'a ta ki karɓan tasu, sai ta karɓi menene? Na ƙarshen. Kuma ya hukunci da menene? Da rantsuwa ta ƙarshen, ba ta wadda aka zarga cewa sun yi ƙarya ba. Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku ba da shaida na gaskiya, ku kuma yi rantsuwa kan gaskiya. Wasu ma'u, ku saurari abin da ake gaya muku na hukunce hukuncen Allah na shari'ansa. Wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Allah ba shirya da fasikai masu yin rantsuwa kan ƙarya, masu ba da shaida na ƙarya. Na'am.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
Allah ya ce yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu maza ujibtum? Qalu la ilma lana innaka antal allamul ghuyub. Allah ce idan tashin kiyama ta tsaya, Allah zai tara manzanni gabaki ɗaya, da na farkon su Annabi Nuhu, da na ƙarshen su manzon Allah. Idan aka tara su, al'umma fa ita ma za a tara ta, wadda aka aika musu manzannin su ma, da na farkonsu tun daga Annabi Adam har zuwa na ƙarshe da da a haifa a nan gaba wajen tashin kiyama, duk za a tara su a fili guda, a wuri guda, a lokaci guda. Inna lillahi wa inna, Allah ka tsare mu. A rana guda, a lokaci guda, a fili guda, kuma a nan duniyan za a yi. Kun san tashin kiyama duniya za a yi shi, amma lokacin da an canja ta, ba duwatsu, ba bishiyoyi, ba gine-gine, komai ya zama flat, duwatsu sun rugurguje, bishiyoyi duk sun faɗi, komai, tekuna sun kafe sun zama wuta. Ta lokacin za a yi tashin kiyama. Allah ce a ranar zai tara manzanni ga baki ɗaya. Idan ya tara su zai tambaya, fa ya ƙulu ma za ujibtu, me aka amsa muku da kuka kawo sako? Me kowane annabi ya faɗi da al'ummarsa ta amsa masa. Kowa ya tashi yi bayani, me ka sani daga al'ummanka, ta karɓa ko bata karɓa ba aikan da ka zo mata da ita, saƙon da ka zo sun karɓa? Manzo Allah zai tashi yi bayani, Nabi Musa zai tashi yi bayani, Nabi Isa, kowane annabi, kowane manzo zai tashi bayani gaban Allah, ya faɗi yadda al'ummarsa suka karɓe shi. Awwa, manzo Allah baya nan, ya tafi ya rasu, to malaman kowane zamani kowa zai yi bayani shi ma. Kowa zai yi bayani yadda aka karɓi da'awarsa, yadda aka karɓi karantarwarsa. Haka malamai suka ce sai ya yi bayani, an karɓa ba karɓa ba duk. Awa, to uzurin da za a bayar Allah ya karɓa shine manzanni za su ce lokacin da suke nan ga abin da suka sani, amma bayan an ɗauki ransu, Allah ba mu san gaibu ba, an ta Allah kai ka sani. Nabi Isa ne wannan bayani, Nabi Isa, dukkan annabawa ce ya Allah, lokacin muna raye ga yadda suka karɓe mu, amma bayan ka ɗauki ranmu ba mu san kuma ya al'amarin su ya kasance wani, Allah kai kawar mu kansa ne. An gane wannan? Qalu la ilma lana, da ce ba mu da ilimi bayan ka ɗauki ranmu, ba mu san me suka yi ba. Yawa, ba mu da ilimi a kai. Yawa, wasu suka fassara qalu la ilma lana ɗin nan, akwai masu suka fara cewa za su ce ma Allah, ya Allah, mu ba mu san hikiman da ya sa kai mana tambaya akan abin da kai kafi mu sani a kai ba. Ai Allah biyu ya fi annabawa sanin abin da aka amsa musu, ko bai bi ba? To menene hikiman da ya sa Allah kuma ya tambaya akan abin da ya fi sani? To nan ma ba mu sani ba. Allah shi ya bar kan sani. Allah yana komansa bisa hikima. Yawwa, domin innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibu, mu ba mu san gaibu ba. Kaga wannan ƙarshen aya nuna annaba ba san gaibu ba, Allah ne kadai ya san gaibu, ya san abin da ake yi kullum. Amma kai yanzu ba mu san me da yi gobe ba, ba mu sani ba. Ko akwai wanda ya samu da yi gobe, ko na alheri ko na sharri? A law kuntu a'lamul gaiba lastakthartu min alkhair wa ma massani su. Haka manzo Allah ya ce, Ce da na san gaibu da wani sharri bai same ni ba, da sai dai alheri. Da ka bari sharri ya zo same ka? Yanzu kai yanzu in ka san ka fita ƙofar masallaci nan za a sare kanka, in ka sani za ka fita? Ba za ka canja hanya ba? Yanzu za ka je gobe kasuwanci sayan kaya Kano gobe, in ka san za a tare ka a hanya a ƙwace kuɗin, za ka fita? In ka san ka so kan asara da ka yi, za ka yi wannan tafiyar? Ha, ba wanda ya san gaibu sai Allah, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Na'am.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Wannan aya da malam ya karanta tana nuna mu'ujiza na Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wadda Allah ya bashi, wadda kuma yawancin annabawa Allah yakan ba su mu'ujiza. Mu'ujiza shine annabi ya zo da wani abun da a cikin al'ummarsa ba wadda zai iya zuwa da shi, shine mu'ujiza. An gane? Ya zo da wani abun da ba wanda ya sai zo da shi, daga ka gani kai ka san daga wurin Allah ne. Annabi Isa Allah ya bashi mu'jiza, kamar yadda bai wa Annabi Musa, kamar yadda aka bai wa Annabi Salihu da dai sauransu dai ga suna mu'jizozi, miracles. To shine nan Annabi Isa ya yi abubuwa na ban mamaki wanda ba wanda ya iya yin sa a zamaninsa, amma alhamdulillah duk abin da ya yi dai ce bi izini, bi izini ai bi iznillah, duk abin da ya yi da waye? Da yardan Allah. Ba shi kashin kansa ne kawai Annabi Isa ya zo da su ba. Allah ya ce idh qala Allah ya Isa ibn Maryam wa dhkur ni'mati alayka. Ni'imati ta zo da ifradi amma ana nufin jam'i ne. Ni'am maimakon ni'imati, kamar da Allah yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. In ku ƙirga ni'iman Allah bi ma'ana ni'imomi, can mufrad ne amma al-muradu bihi menene? Aljam. Can da za ku zauna kuna kidanya ni'imomin da Allah ya muku ba za ku iya tantancewa ba. To nan ma Allah ya ni'imomi da yawa kan Annabi Isa, ba ni'ima ba ne. Bi ma'ana Allah ya ce ya kai Isa dan Maryam ka tina ni'imomi da ne a gare ka, wa ala walidatika, da ni'imomi da ne wa ma'aifiyarka, ita wace ce? Maryam. Allah ya yi ni'ima ma Annabi Isa, ya yi ni'ima ma ma'aifiyarsa, ni'imomin ga sunan burjik. Allah ya ce idh ayyatuka bi ruhil qudus, ga ƙarfafa ka da taimako da ƙarfafa ka da wane ne? Mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu shi yake zuwa wahayi mawa ma Annabi Isa. Haka Annabi Isa abubuwan da yayi ba da kayayi ba, akwai taimako na wane ne? Na Jibrilu da yake zuwa masa da wahayi daga wurin Allah. Kamar da mala'ika Jibrilu ya zo wajen Annabi Musa, ya zo wajen manzon Allah. Kai yawanci duk annabawan Allah ma wanda yake zuwa masa da aika shine mala'ika Jibrilu. An gane wannan? Wanda Yahudawa suke masa kiyayya. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Iz ayyatuka bi ruhil qudus Tukallimun nasa fil mahdi wa kahala. Allah ce ga wata baiwa da mai kai maka. Mun baka daman ka yi magana kana yaro da kuma ka yi magana lokacin da ka girma. Tun yana tsumman goyo, shine mahad, radda aka haife shi yi magana. Lokacin da mahaifiyarsa ta zo suka zarge ta da laifin zina, ta ce a ku tambaye shi zai gaya muku. Nabi Isa ya yi magana yana tsumman goyo. Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Ya ce ani bawan Allah ne, Allah zai bani littafi ko ya ban littafi, ya sanya ni zama annabinsa. Yawa, Nabi Isa ya magana. Sannan wa kahala, da lokacin da kuma ya zama annabi aka aiko shi. Nabi Isa yana da shekara nawa aka aiko shi? Wa dai gaya mana? How many years lokacin da aka aiko shi a matsayin annabi? Shekarunsa nawa ne? How old he was? Shekarunsa nawa? A to kai, how old are you? Shekarunka nawa ne kai? Eh, to baka san Annabi Isa ba kuma lokacin da aka aiko shi? Annabi Isa yana da shekara 30 a duniya aka aiko shi. Ana duk malamai sun shekara 30 aka Ibn Abbas ya shekarar Annabi Isa 30. Kaga dan shekara 30 ba yaro ba ne, ya so ta yawan ko ba gane ba yaro ba ne. Yawa, shekara 30 aka aiko shi. To bayan aiko shi shekara nawa ya duniya kafin a daga shi zuwa sama? Wa ya sani? Abdullahi Abbas ya ce kwata-kwata wata 30 da ya yi duk ya zaman su a duniya aka ɗauka yi wata 30. Ya wace wacen wa'azin da komai bayan ya zama annabi wata 30. Wata 30 kaga shekara ɗaya ne ma. Shekara nawa kenan? Biyu da wata shekara 2 da yan wata, shekara 2 da yan watanni, biyu da rabi, biyu da rabi rak. Ma ga gama zala sai dai shekara 20 da wani abu yana isar da manzanci. Haka Allah yake ikonsa. Wani annabin ya daɗe, amma Annabi Nuhu ba shekara nawa shi kuma? Shekara 950 ya yi yana gwagwarmaya da mujirmai kafirai, suka ƙi suka kuma hana wasu su yarda. Ƙarshe addu'a ce a halakar da su, kuma aka halakar da su. Annabi Musa fa shekara nawa yi? Nabi Musa an ce aƙalla ya fi shekara 80 shi ma yana gwagwarmaya da Fir'auna. Shekara 80 ana gwagwarmaya, haka aka dinga yi. Bayan ya yi addu'a ma su halakar da Fir'auna, sai da bayan amsa addu'a sai da Fir'auna shekara 40 yana tsiyarsa. Gashi ba an karɓi addu'an fa Annabi Musa ce za a halakar da Fir'auna, amma ya bayan shekara 40. Yanzu da kai ne ka ta cewa ai har yanzu ba a karɓi addu'a na ba, har yanzu ba a karɓa. To Allah yana shawara da kai ne? Ai Allah fa'alu lima yuridu ne. Yanzu wata addu'a ma kai sai sakamakon sai ran tashin kiyama sai kaga addu'an da kai an biya maka, ba lalle a nan duniya ba. Allah ya san komai yadda ya dace da lokacin da ya dace. Yawa, akwai wani addu'an da kai yanzu aka baka musiba ce, ko gane ba ne, musiba ce. Yawa, yanzu misali kila a ce kai da wani kuna faɗa, tsananin faɗa da shi, kuna gaba da shi, ka rasa yadda za ka yi da shi, sai kai addu'a ka ce Allah ka halakar da wani. Ta ɗauka Allah ya amshi addu'a naka ɗin. To ta yi a lokacin da kai addu'a ɗin, idan aka halakar da shi ɗin, ta yi kai za a zarga ma ce kai ka kashe shi saboda gaban da kuke yi. Ko gane ba ne? To sai Allah sai ya ki, sai wani lokacin da ya dace, yadda ko baka nan ma, ko lokacin ma wannan duk abin ya wuce. Saboda ka Allah na da hikima. Ba lalle ne mun yi addu'a mu ce wai nan take muna son a amsa mana ba. A'a, ba haka ba ne. Allah yana da hikima. Na'am. Allah ce wa tukallimun nasa fil mahdi wa qala. Dama da cin waɗanda suka yi magana suna tsumman goyo su nawa? Su uku ko? To akwai Annabi Isa a ciki, akwai Juraij ko? Eh, sahibu Juraij kaga ɗaya. Sai wanne ne? Dan wannan mata na kissan Ashabul Ukhdud na Daniel, kaga shi yayi magana. To ga kuma wannan, su uku ne aka ce suka taimaka magana suna jarirai, su uku ne. To Annabi Isa yana cikin su. Wa tukallimu nasa fil mahdi. Mahdi shine tsumman goyo da ake ɗaukar mutum, amma ana nufin yana yaro a taƙaice dai. Yawa.
Wa iz allamtuka alkitaba wal hikmata. Allah ya ce ka tuna ni'iman da muka yi maka, aka baka ilimin at-taura, aka baka ilimin hukunce hukunce duk a wannan lokaci din. Kai, wat taurata wal injila, da at-taura da injila duk Annabi Isa yana da ilimin su. At-taura ta wace ce ita? Ta Annabi Musa, Annabi Isa. Amma Annabi Isa ya santa, duk abin da ke ciki ya sani, ya haddace, ya san komai ake ciki. Ga nasa littafin Injila duka. To, wa iz takhluqu min at-tini, akwai sauran lokaci kuwa? Ka hay'ati at-tayri bi izni fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi izni wa tubru al-akmaha wal abrasa bi izni wa iz tukhrijul mauta bi izni wa idh khafaftu bani isra'ila anka idh ji'tahum bil bayyinati faqala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin. To gashi mai amsa, mai karanta tambayoyi ya zo, kuma akwai saura, ayan tana ɗan tsayi. Ban san me ra'ayin ku ba, mu ƙarisa ko mu bari sai gobe? Ta mu bari sai gobe.
Assalamu alaikum. Ga wani bawan Allah ya kawo Ƙur'anai, kwafi na Ƙur'ani guda uku, cewa ladan ta isar ma iyayensa da suka rasu.
To, cewa wani bawan Allah ya kawo ƙur'anai guda uku, ladan ya isar ma iyayensa. Da safe ma ina jin akwai ko wata mata ne ko wane ne, ni dai ban ga wanda ya kawo, ta kawo man shafawa na marayu, ina jin ya kai kamar leda biyu ko uku hakan nan, kuma an shiga da su, da kuma ƙur'anai guda uku. To ita ma wanda ya kawo, Allah ya saka masa da alheri. Kun ga ga Ramadan yau ya zo kusan 18 ga wata. Ɗan kayan da muka saba har haɗawa na bai mai iya marayu, har yanzu ba wanda suka yi hoɓɓasa. To ina jin mai yiwa ƙila ko rashi ne da babu. To kaga in babu baya da mutum zai yi, amma dai marayu kan kamar yadda kuka sani su suna nan, kuma kullum daɗa samun su ake yi cikin al'umma, saboda yawan mace-mace da ake yi, yawan mutuwa da ake yi, ya sa ana tabbata da samun marayu, wadda marayun nan kuma ba su da iyaye da za su yi musu sutura. Dama mu ne muke ɗan taimakawa ake samu ake ba su. To gaskiya har yanzu dai ina jin ba yadi ɗaya da wani ya hoɓɓasa. To wanda suke da hali dai ya kamata su hoɓɓasa, wanda kuma bai da hali sai kyakkyawan niyya, Allah ya bashi lada. Na'am, ci gaba.
Na tambaya game da sujada, wato addu'a cikin sujada. Mutum zai iya roƙon wai aljanna addu'a na sujada?
Eh, sosai kuwa, zai iya roƙa duk abin da yake so a cikin sujjada. Dama manzo Allah ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi huwa sajid. Mutum ya fi kusa da Allah lokacin da ya sujjada. Duk wani abu kuma kana iya roƙa, aljanna ne, menene, ko me dai na alheri kana iya roƙa. Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nari. Ka nemi Allah ya shigar da kai aljanna, ya tsare ka daga sharrin wuta. Allah ka tsare mu sharrin wuta duniya da lahira.
Kuma tambaya waya masa bayani kan waye alimin rabbani kuma da alimin su.
A'a, malaman Allah da malaman 'yan duniya fili suke, ai ba su ɓoye ba. A daga dai malaman Allah su ne suke tsoron Allah, suke isar da saƙon Allah yadda yake, ba daɗi ba ƙari ba rage. Malaman 'yan duniya su ne waɗanda suke bin sarakuna, suke bin shugabanni, suna ba da fatoyi gwargwadon yadda waɗannan shugabanni suke so da yadda suke buƙata, kuma ba sa fitowa su gaya musu gaskiya. Abinda shugaba yake so shi suke gaya masa, kuma su suke zuga shi akan duk wani malami na Allah. Duk lokacin da kaji an kama wani malami ko an cutar da shi, to akwai wani malami na duniya da yake jikin wannan shugaba, sai ya zuga shi akan wannan malami. Abin da aka yi Imam Ahmad kenan. Malamai 'yan duniya suna jikin Ma'amun, suka dinga zuga shi, ya dinga cin mutunci Imam Ahmad, har tsare shi an yi, har dukansu an yi. Imam Malik ma abin da ya faru shi kenan. Kan duk in ka bi magabata wanda suke kan ƙoƙarin raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kira kan gaskiya, zaka samu idan an cutar da su, to akwai wani malami mugu da ya rabi da gwamnati wanda yake hasada ma waɗannan malamai din na Allah din, to sai ya zuga ya ce ai nan ba fa ka tashi tsaye ba fa za su rusa maka gwamnati ba.
Amma ba ka ta tsaya kansu ba, ba za su hana fa gaba a sake zaɓen ka fa. Ya tara fa da su. A ni ma ya to abin da suke na mun sani, mun sani. Yawa, da haka nan ka ɗauki mataki a kayi. Ko da dai ce musu, to in na ɗauki mataki ba abin da zai biyo ba, ce ba abin da zai biyo ba da Allah. Kai kawai sai su kai shi su baro shi, kuma sai ɗauki mataki. To wani abin da yake faruwa kenan a kowane lokaci. Yawwa, su zuga masu mulki a hannu don su yi musu aikin da ba za su iya ba. Ai jiya ba ku manta ba, ni da yamma ne na yi magana yan jaridu jiya ne ko da daddare ne?
Jiya da
Da wani lokaci ne da daddare? Ta ai kun ga na ce jiya da nake bayani yan jaridu, na ce ana zuga su suna aiki ma waɗansu malamai, aikin da malaman da ba za su iya ba shi suke musu, ko ba haka ba ne? Kaga aikin da me aikin da malaman ba za su iya ba? Kare abin da suke kai bisa hujja ba za su iya kare shi ba. To tunda ba za su iya karewa ba, idan wani ya zo da ya soki abin ko zai kalubalci abin, sai ce ma 'yan jarida ɗin ku yanke gurin. Ah, to kai da ya kamata yanzu idan muka ce maulidi ba addini ba ne, ba cewa za ka yi hana mu faɗa ba. A kai sai ka zo da hujjojinka da dalilanka ka nuna maulidi addini ne, sai a bar judgment a wajen masu sauraro su yi alƙalanci. To amma ka kasa kare abun, sai ka ce a'a, ai kiristoci ma idan an lokacin Christmas ya zo ba a barin wadda baya son abun ya soka, hanawa ake. To mu ma musulmi yau duk wani mutum bai maulidi ko bai kar a bari ya soki abun. Sai kuma yan jarida suka ɗiba suka yi awon gaba, suka kamar wani wahayi ne, suka tafi aka yi wasa da hankalinsu aka wutar. Kaga inda wasu wayayyu ne su ce a'a, mu ba za mu ba mu da mu yi muku aikin ku ba, ba a kira sunan wani aka zage shi ba, cewa suke abin da kuke ba addini ba ne, ko kuma in addini ne ku kare, ba shi kenan ba? In addini kuke ku kare, ku kawo hujjoji, ba shi kenan ba? Amma ina da su ɗauki yan jaridar ɗibgaggu ne, a ɗibgancin suke amfani da shi. Ya za ka yi aikinka kuma ka ce ni zan kare maka, ni ne zan kare maka ta hanyar yanke abin ko hanyar hana shi faɗa? A'a, in abin da kake daidai ne kare, kawo hujjojinka, ai mutane masu hankali ne, ko ba haka ba ne? To amma ina, ina, ina. To haka malaman gwamnati suke, suna nan a jiki, suna zuga su, sai gwamnatin tana musu aikin da su malaman ba za su iya yi ba. Su malaman abin da suke so, saboda hasadansu, su rufe bakin ka kai shiru. To tunda ba za su iya ba, wa zai musu aikin rufe bakin? Gwamnati. Ko a tsare ka, ko a dakatar da kai, ko a maka barazana, duk dai abin da za a yi dai a yi maka. Su suna nan munafukai malaman suna gefe suna shiru, kuma su suka yi memene in gizo mai kan turuwa, an musu aikin da su ba za su iya yi ba. Ko ku gane ba ne? To haka yake faruwa, haka yake faruwa wallahi. Allah ya tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Ci gaba.
A wannan ta tambayar fitsarin mace take tana sallah tana da goyo, sai ya mata fitsari a baya.
Fitsarin yaro namiji ana yayyafa masa ruwa in bai fara cin abinci ba, amma fitsarin ya mace ko bata fara cin abinci ba sai an wanke. Wannan shari'a haka ta ce. In ka ce me yasa haka, to mu kar ka tambaye mu wannan. Haka manzon Allah ya ce, mu aikin mu kawai sami'ina wa ata'ana. Haka idan yaro namiji ne mata fitsari, ta sauke shi, ta wanke, ta canja ka, ta ci gaba da sallanta. Idan mace ne kuma bata fara cin abinci ba, ta yayyafa ruwa ta ci gaba da sallanta.
A namiji dai.
In namiji ne, yawa, in namiji ne ta yayyafa ruwa ta ci gaba da sallanta, ba shi kenan ba?
Mace kuma a wanke.
In mace kuma a wanke. Yana cikin Bulugul Marami ko?
Matsayin sallanta ba.
Eh?
Matsayin sallanta.
A matsayin sallanta, sallah in ana cikin najasa ai ta ɓaci wannan, dole ta sake sallah. Yi tunda da najasa ana sallah da najasa ne.
Kuma tambayar wai meye matsayin sayan appointment na aiki?
Ban gane sayan appointment aiki ba, saya.
Na saya.
Kaman an bema wani.
A ba kuɗi a bashi appointment.
Oh, na ɗauka ko wani ya samu aiki sayar ma wani, shi ba dai aikin ba. A mutum ya saya ya wato, a'a, ku fito fili ku faɗa mana. To ai ni ko rikita ne. Wato ɗan Najeriya fa mai laifi ne ba. Tambayan ma hada wani kudunduno.
Ku ce me hukuncin mutum ya ba da cin hanci a bashi appointment? Ko ba haka bane? To kuma ya kun rikita mutane, tambayan ma da wani smuggling a cikin da wani kududduna.
Shi ne kawai. Shi ne kawai.
Shi ne kawai a ba da bribe, ai shine ka sayan, ba yana bribe din ba, bribe kenan.
Shi ne. Sunansa.
Wannan babu ja, haramun ne, ba wani boye boye, haramun ne, haramun ne. Ai a irin wannan saye-sayen ya kai mu halin da muke cikin zuwa ƙasar nan, ake ɗaukan incompetent, aka ɗauki wanda ba su cancanta ba, ko ba shi ba ne? In kana neman ɗan sanda, sai ka je ka kashe kuɗi 700,000, wani har miliyan 1 ma ce mun ya kashe miliyan 1 miliyan yana neman ɗan sanda. In soja za ka ɗau, za ka biya, za ka kake so, ka je ka biya kuɗi. Immigration ne, custom ne, warder ne, prison, ko me.
NNPC.
NNPC ne, NEPA, ya ka je ka ba da cin hanci. Sakamakon haka ake ɗaukan waɗanda ba su iya aikin ba, ba su cancanta ba, kuma sharrin ya dawo kan mu al'umma. Domin ka ba da kuɗi, ba a ɗauke ka ne bisa on merit ba, ba cancantan ka ba ne. Ko cancanta ne? A yawanci wadda ake ɗaukar su ma ba sa cin interview da ake musu, ko suna ci? Kuɗin su ne, ba sa ma interview, ba sa ma ba musu.
Takarda ba su.
To duk ƙasan da take haka, tsarin aikinta zai lalace. Kowace ƙasa take haka, matukan dai kuɗi ake bayarwa ake bada appointment, ba cancanta ba, ba on merit ba, wala da ta lalace. Sai za ga ma'aikatanmu yau da yawa ba su san aikin ba, ba su kuma cancanci shi ba, ko ba haka ba ne? Akwai wata ƙofa da ta je service a Gombe, kun tuna shekarun baya? Common letter wannan za ta rubuta application da letter a bata off leave, ta gagara rubutawa. Tana son ta koma gida, ta gagara rubuta da Turanci. Kuma gashi a matsayin ita graduate ne, ta gama university, ta zo an tura tana bauta, tana hidima ma ƙasa, amma common letter wannan ba za ta iya rubuta da Turanci ba. Me ya nuna maka?
Wa nan ma zama ne.
Cin hanci ne.
Nan biyar sai mun Wata.
A BRC ma ya fata faruwa ko?